Za ga cewar a nan gurin ai tambaye shi akai, su ya aka saka shi. Dukkan wai ayoyin nan ma ku zo ku ce Allah ne. Ai Timothy, kamar da faɗa, Timothy ya ce mana mutum ba zai ga Allah ba. To ya aka yi shi kuma a nan gurin mutanensa Annabi Isa alaihi salatu wasalam a can suka ga shi, suka ga Annabi Isa? Kaga za mu ga cewa abin da kuke faɗa ƙarya ne, ba ku da hujja, kawai kuna idan da ku halakar da jama'a ne. Ƙarya ne, ƙarya ne. Sannan sai mu duba kuma a Numbers chapter, ya zo a cikin Numbers, ya zo a cikin littafin, ya zo a Bible a Numbers chapter 23 verse number 19. Bible yake cewa ma'ana Allah ba mutum bane kuma ba ɗan mutum bane. A ƙarshe ke cewa da zai magana ya cikawa. To za mu ga cewar Allah ba mutum bane kuma ba ɗan mutum bane, ba ɗan mutum bane. To ya aka yi haka? Ya aka yi ta zo kuka ce kuma a nan gurin kuka ce kuke cewa kuma ma'ana Annabi Isa Allah ne? Shi kuma Annabi Isa, sai mu koma a cikin, ya zo a cikin Gospel of John chapter 8 verse number 40. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa, "Me yasa kuke neman kashe ni, mutumin da yake faɗa muku gaskiya da ya ji daga gurin Allah, da ya ji daga gurin Allah?" To za mu ga cewar Annabi Isa mutum ne, shi kuma Allah ba mutum ba ne. Ga aya nan a cikin Timothy, kamar da a cikin Numbers, kamar da muka faɗa, wanda aka ce, wanda Bible ya ce Timothy a cikin Numbers chapter 23 verse number, chapter 23 verse number 19, Allah yake cewa, ma'ana Bible yake cewa Allah ba mutum bane ko ba ɗan mutum bane. To yaya ya ce ba mutum bane ko ba ɗan mutum bane? Shi kuma Annabi Isa ai ya siffata kansa da wannan, da mutum. Ya ce shi mutum ne a cikin Gospel of John chapter 8 verse number 40, verse number 40. Ya ce, "Me yasa kuke neman kashe ni, mutumin da yake gaya muku gaskiya da ya ji daga gurin Allah?" Za mu ga cewar kun yi ƙarya a nan gurin. Ƙarya kuke da kuke cewa Annabi Isa dan ma'ana Allah ne. Ƙarya kuke yi. Annabi Isa ba dan Allah bane, bawa ne na Allah. Ƙarya kuke. Sai mu je mu duba, ya zo a cikin Gospel of John, ya zo a cikin Gospel of John chapter 16 verse number 20 14. Bible yake cewa, Annabi Isa yake cewa, "Ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, ba za ku jure su a yanzu ba. Akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai shirye da ku akan dukkan gaskiya, baya magana akan kansa." Za mu ga cewar ya ba da bisharar zuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maganganun da kuke cewa Annabi Isa Allah ne, ƙarya kuke, ba ku da hujja akan haka. Annabi Isa alaihi salatu wasalam is not God and not son of God. Allah bane kuma sanan ba dan Allah bane. Babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Allah shi ɗaya ne, baya da abokin tarayya, domin Allah kaɗai ake bauta.